Assalamu alaikum. Ya ina wuni? Yawa, an tashi lafiya? Yawa, na ce Kamalu ya zo ya min bayani filayen nan duka sun yi. Eh, to na ji daɗi wallahi sosai. Yawa, to kuma daga nan sai ya zo min da wani labari. Ya ga 'yar gidan Maliman yana so, yake ce min ya ganta yana son ta. Eh, Maliman naka ba? Eh, ƙwarai kuwa. Eh, na sani, na sani ya, na sani. So ni saboda haka ina so a ce bikin nan yaya in zai yiwu nan da sati 2, a iya sa shi nan da sati 2 da Allah in zai yiwu. Eh, gaskiya ne. Na san Maliman naka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To na gode ya, na gode. To ya ƙauye? Kuna shan iskan nan taku fresh ba ruwanku. Haba yaya, ai AC wannan na bature ne, amma ku taku iskar ai daga Allah take, mai sanyi mai ratsa jiki. To shi kenan yaya, na gode. To yanzu ina in dai har an yanke abin za mu zo da Hajiya, sai mu taru mu zo gaba ɗaya da Allah sai a yi bikin. Eh, kuma Hajiya ta ce a gaishe ku sosai sosai. Na gode yaya, Allah bar zumunci. Madalla. Madalla, na gode. To sai an jima. Sai an jima. Yawa.
Malima, abin da ya sa na kira ka, wani abin arziki ne ya taso, shi ya sa na sa aka kirawo mun kai, nake son in nemi wata alfarma a wurinka, a taimaka a yi mun.
Haba ranka ya daɗe, wacce irin alfarma ce kake so? Ai ko wani ka turo neman alfarma wajena, a yi masa ita. Barantana kai da kanka, faɗi wace irin alfarma kake so a yi ma.
Ta, malima, wani alfarma ba wani abu bace ba, daman ɗan gidan Alhaji Bashir ƙanena na birni.
Na'am.
Shi ne ya ga ‘yarka wato Fatima yake neman aurenta. Shi ne na ga ya dace in sanar da kai, muke neman alfarmar ka ba mu aurenta.
To. To shikenan ranka ya daɗe. Zan je in yi nazari zuwa kwana 2.
Haka ne, babu wani abu, ba kwana 2 ma na baka kwana 3, amma ni abin da zaka yi, abin da nake so kai tunani akai, akan tunanin Kamal, tunda dai Allah ya yi abin nan babu fashi, dan ƙanena ne yake son shi yana birni, yake son ta yana birni. Ka je kai shawara ka gani, na baka kwana 3.
Insha Allahu ranka ya daɗe, duk abin da na yanke zan dawo gare ka.
Na gode malama.
Madalla ranka ya daɗe, madalla, na gode. Fatima, ina son ki bani aron hankalinki a matsayina na mahaifinki. Kin san duk duniyan nan babu wacce nake ƙauna a cikin raina kamar ki da kuma mahaifiyarki murgayiya. Ba zan so na yi abin da zai ɓata miki rai ba. A sabida haka nake neman alfarmarki a matsayina na mahaifinki.
Baba, na yi alkawarin maka biyayya ko da bayan ranka.
Haka ne Fatima, ina so ki auri Kamalu, ɗan gidan Alhaji Bashir Yaya mai gari. Ki yi ƙoƙarin tausasa zuciyarki, ki yi haƙuri domin alƙawarin da na ɗauka wa mai gari.
Na yi alkawarin zan aure shi, na san ba za ka mun zaɓin da ba daidai ba.
Allah ya yi miki albarka, tashi ki je.
Haƙuri za ka yi Rabi'u. Wannan ƙaddara ce ta riga da ta faru. Sai dai ka haƙuri, saboda ƙaddara ita ta riga fata. Kana naka ne, Allah na nashi. Sannan kuma ina so ka sani cewa Fatima ba wai ta ƙi ka ba ne. Kawai dai ƙaddara ce ta Ubangiji ta riga da ta faru. Sai dai mu yi haƙuri kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ka yi haƙuri Rabi'u. Ka yi haƙuri.
Allah zai sauya maka da mafi alkhairin hakan. Haƙuri za ka yi, Rabi'u. Sai haƙuri. Haka lamarin Ubangiji yake.
Ki yi haƙuri. Na san Rabi'u kina son shi yadda ya kamata, amma zaɓin iyaye ne ba yanda za ki yi.
Yanzu dan Allah Bilkisu, abin da aka min an min adalci? Yanzu idan aka raba ni da Rabi'u an min adalci?
Zaɓin iyaye ne ba yanda za ki yi, haƙuri za ki yi. Tunda iyayenki ne suka zaɓa miki, ki yi addu'a Allah sa haka ne mafi alkhairi.
Wato ranka ya daɗe, wata magana ce tun shekaran jiya nake son na ma, kuma Allah bai sa na ma ba.
Haka yake.
Wato game da mai unguwar kan tudu. Sam sam baya kyautata wa al'ummarsa. Kwata kwata baya kyautata wa al'ummarsa. Kowa ƙorafi yau, ƙorafi gobe, ƙorafi.
Wannan abubuwan namu sai dai a ci gaba da haƙuri.
To ya za a yi?
Saboda ka gane ne, irin mutanen nan ne masu uwa a gindin murhu, yana da ɗaurin gindi a wurin. Babu yanda za mu yi da shi, amma dai a ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Alhaji mutanen birni. Alhaji mutanen birni. Kuna hanya ashe. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Kamalu. An wuni lafiya? Ya mai gidan?
Ya ka ji da jama'a kuma?
Alhamdulillah. Kaga mutanen birni. Kuna hanya kenan.
Muna hanya.
Kamal, da kai kenan kuka taho. Ba ka gajiya, Kamalu. To sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah Kamalu. Musa, tashi ka ɗebi kayan su shigar musu.
Wato kamar yadda na bugo ma waya a matsayinka na babban yaya, shi yasa na yi tattaki na tako na zo maganar auren yaron nan Kamal.
Gaskiya ne.
To shine na tako da kaina na zo na ce bari in samu babban yaya mu yi masa bayani a matsayinka na mai gari a garin nan.
Gaskiya ne.
Ga ɗan uwanka kuma yana son ya, ai na san tuwo na mai na ne.
Gaskiya ne.
Yau wato yanzu haka na bi su Hajiya sun tafi Dubai, za su sayo kayayyakin auren.
Haka yake.
So da na matsin ga yaron nan yayi aure.
Ba wani abu.
Na zo da naira 300,000, zan ɗauko zan kawo ma yanzu sai a fara kaiwa gidan iyayen yarinyar.
To ba wani abu. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni ma kuma na ji daɗin abin da ka zo min da shi. Kamar yadda kuka buƙaci kuna so a yi shi da wuri. Ni ma zan je in samu baban yarinyar na a zauna mai zancen da za mu yi da shi, a ce a kwana 3 ma an gama komai, kun gama an ɗaura aure kun tafi da yarinyar ku.
Eh, to bari in ɗauko. Bismillah. Yau kuɗin suna cikin nan. Eh.
Ya ce yana zuwa.
To shikenan yaro, na gode, Allah ya ma albarka.
Ah, mai gari?
Malima.
Allah ya taimake ka.
Amma amin.
Yau kai ne a ƙofar gidana haka?
Wallahi ni ne malima.
Barka da zuwa.
Yau barka Yau barka ka dai.
Barka da zuwa. Barka da zuwa.
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya alhamdulillah.
Sannu ranka ya sannu.
Malima, abin da yake tafa da ni.
Allah ya taimake. Na'am.
Ka ga wannan jakar? Ka ganta?
Na'am.
Kuɗi ne a cikin ta naira 300,000.
To.
Alhaji Bashir ya aiko da su a baka domin ka ci gaba da hidimar bikin yarka saboda auren Kamal da yarka da za a yi.
Na'am.
Shi ne aiko da su ya ce in baka.
To. Mai gari?
Malima.
Ɗiyata ba siyar da ita zan yi ba.
Gaskiya ne.
Sabida haka ni wannan kuɗi ba zan karɓa ba. Ni burina da fatana shine a riƙe min 'yata da amana.
Gaskiya ne.
Sabida haka wannan kuɗi ni ba zan karɓe shi ba.
Haka ne.
A juya a mayar masa da kayansa.
To naji. Naji malima. Dama ai buƙatar da ake nema a aure za a riƙe ma 'yarka da amana.
Na.
Amma ka je kai shawara. In ka gama shawarar ka same ni a fada.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
To shikenan.
Ya kamata ki saki jikinki da ni saboda sauran kwana 2 fa ki zama matata.
Wai kai a ganinka saboda na ce ba na son ka shi yasa ka je ka bi ta gurin mahaifina ko? To bari in gaya maka wani abu. Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba wallahi.
Ban fahimci me yake faɗa ba. Ke kin san ba kya sona kuma kika amince da magana aure na ni da ke?
Umarnin mahaifina na bi.
Okay, fine. Dama akwai ɗan tsaraba da na zo miki da shi, ₦100,000 ne, sai ki ɗan yi manage saboda.
Me zan yi da kuɗinka? Ba abin da zan yi da kuɗinka.